شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Ina yi mana maraba da sake saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka, a wannan lokaci mai tarin albarka, a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan. A darasinmu na yau, kasancewar Ramadana yana dab da ƙarewa, za mu yi nazarin ladubban da ya kamata musulmi ya kiyaye su a ranar Idi. A ranar Idi wasu abubuwa ya kamata musulmi ya kiyaye, kuma me ake so musulmi ya yi? A ranar 1 ga watan Shawwal, ranar Idi ƙarama, a wannan rana mai girma, a wannan rana mai albarka, ga abubuwan da ake so mutum ya yi. Abu na farko dai, ka tabbatar da ka ci abinci kafin ka je masallacin Idi, ko ka sha abin sha kafin ka je masallacin Idi. Wannan shine zai tabbatar da baka azumi, kuma haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko da dabino ka ci kafin ka je masallacin Idi. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la ya kharuju yawmal fitri hatta yat'ama, wala yat'amu yawmal adha hatta yusalliya. Manzo Allah ya kasance a ranar Idi ƙarama baya zuwa masallacin Idi sai ya ci abinci, amma a ranar Idi babba manzo Allah baya cin abinci sai ya dawo daga masallacin Idi. Abu na biyu, a wannan rana mai girma, rana mai albarka, sai mutum ya yi wanka, ya tsaftace jikinsa, ya wanke bakinsa, ya yi aswaki, ya goge haƙori. In kana buƙata, ka yanke faratu, ka gyara jikinka sosai, ka yi wanka sosai, cikakken wanka, kuma ka yi aswaki, ka goge bakinka. Abu na uku, mutum ya saka sabbin tufafi idan yana da su. Idan ba yi da su, ya saka tufafinsa mafiya kyau, tufafinsa mafiya daraja wanda ya fi son su. Abu na huɗu, sai mutum ya shafa turare, ya shafa abin da yake da ƙamshi sosai, don musulunci yana so duk sanda mutum zai shiga cikin taro, kada ya shiga yana wani irin warin da bai dace ba, amma ya je a halin yana ƙanshi. To a wannan rana mai girma ana so ka sa turare kafin ka fita. Amma wannan ga maza kawai, banda mata. Su ma matan suna iya sa turare wanda ba za a ji ƙanshin turaren ba sai wanda ya kusa da ita ko wanda ya mannu da ita. Amma namiji ya sa turare wanda ƙanshinsa ba zai cutar da wani ba. Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah ya mana umarni fil idaini, a idodin nan guda biyu, an nalbisa, ya mana umarni mu sanya tufafi, ajiwa da manajid, mafi kyan abin da za mu samu na tufafi mafiya kyau, ka sa sababbi shi ake so. In babu sababbi, a wanke masu haske, masu dama-dama, a sa a ranar Idi. Wa an na taɗayyaba, kuma annabi ya mana umarni mu shafa kayan ƙanshi ko turare, bi ajiwa manajid, da mafi daɗi, mafi ƙanshin turaren da muke da shi. Wa an nudahiya, kuma manzon Allah ya mana umarni mu yi lahiya, bi athmani ma najid, da mafi tsadan dabba, gwargwadon irin wadatanmu, gwargwadon irin halin da muke da shi. Saboda haka ranar Idi ana so ka sa tufafi sababbi ko kuma masu tsafta masu kyau. Abu na biyar, mutum sai ya fita ya kama hanyar masallacin idi bayan ya yi alola cikin nutsuwa yana mai yin kabbarori. Mazaje su ɗaga murya suna yin kabbarorin, yara ma su ɗaga murya suna yin kabbarorin, amma mata za su riƙa yin kabbarorin iyayen da kunnuwansu zai riƙa ji. Ya zama duk garin ta kowane lungu, ta kowane saƙo, ta kowane titi mun cika shi da kabbarori. Haka ake so mu yi a ranar idi yayin da muke zuwa masallacin idi. Yana halalta ka taƙaita akan kabbarorin kawai, sai ka riƙa cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In ka yi haka ya halalta. Kuma ya halalta ka ƙara da hailala da hamdala, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Namiji ya ɗaga muryarsa yana yi, yara ma su ɗaga murya suna yi, amma mata su riƙa yin kabbarorin nan iya yadda kunnuwansu zai riƙa ji. Na shida, idan mutum ya zo masallacin idi, kana zuwa masallacin idi ka wuce ka zauna cikin sahu cikin nutsuwa kana ci gaba da kabbarorinka. Ba za ka yi sallar nafila ba, ba a yin sallar nafila a masallacin idi ranar idi. Kana zuwa masallacin ka wuce ka zauna cikin sahu a cikin nutsuwa ka ci gaba da yin kabbarorinka har zuwa lokacin da liman zai zo. Ladabi na bakwai, idan liman ya zo sai a tsaida da sallan idi, a sallaci idi raka'a biyu. Bayan an sallame, liman yakan yi huɗuba, to ana so a zauna a ji huɗuban liman. Ka zauna ka ji huɗuban liman, lokaci ne ƙanƙani. Shi kuma liman zai yi huɗuba ga abin da ya shafi maza da mata gaba ɗaya. A zamanin manzon Allah lokaci ne wanda babu amsa kuwa, lokaci ne wanda babu loudspeaker wanda ke ƙara girman sauti. Sai manzon Allah ya kasance idan ya yi huɗuba wa maza yakan je sashin mata ya yi musu huɗuba ta musamman, ya yi musu huɗuba ta musamman. To yanzu ko yayin da amsa kuwa ke kai wa mata muryar liman a inda matan suke, to liman sai ya haɗa da mata cikin huɗubansa abin da ya kamata su yi a ranar idi da irin abin da ya shafi su mata ɗin. Zuwan mata masallacin idi, manzo Allah ya yi umarni a bar mata su je masallacin idi, hatta mata masu haila manzo Allah ya ce su je masallacin idi, amma su ba za su yi sallah ba, za su halarci alherin da yake sauka, za su halarci addu'an musulmi. To ka zauna ka ji hudubar liman bayan sallar idi. Ladabi na takwas da ake so mu kiyaye a ranar idi shine saba hanya. Ya zama hanyar da ka zo masallacin idi ba ta wannan hanyar za ka koma gida ba. Ya zama hanyar da ka zo daban, hanyar da za ka koma gida a kanta kuma daban. Haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan zai je masallacin idi yakan je ta wata hanya, idan zai dawo gidansa kuma yakan dawo ta wata hanyar da ba wancan wanda ya je masallacin idin a kanta ba. Ladabi na tara, ana son a ɗan jinkirta sallan idi ƙarama har misalin rana ta hau sama da misalin mita 2, wanda shine misalin kamar cikin baka 2, saboda mutane sun yi azumi sun ɗan gaji, kuma domin a ba da dama ma waɗanda ba su fidda zakkan fidda kai ba su fidda zakkan fidda kai kafin zuwa masallacin idi. Amma kuma a idi babba, wato idin lahiya, ana son a gaggauta sallan idi a yi da wuri, yayin da rana ta hau sama kamar mita 1 sai a yi sallan idi, domin a ba da dama wa mutane su je su yanka dabbobinsu na lahiya, su gyara namansu na lahiya. Ladabi na ƙarshe, ana sallan idi ne a bayan gari, a daji, masallacin idi, ba a masallacin juma'a ba. Ba a yin sallan idi a masallacin juma'a sai idan akwai darura, kamar ruwan sama, ko kuma bayan garin ma ya zamanto shi ma cikin gari ne, ko masallatayyan sun yi kunci, To wannan yana halalta saboda maslaha, sai a yi sallan idi a masallacin Juma'a.
طيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان أشجانا.